To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa a wannan ɓangare na tattaunawa da baƙon da muka faro da shi tun a wato kusan zan iya cewa sati 2 da suka gabata, wanda yanzu gashi mun shiga sati na 3. To wannan bawan Allah dai ya ci gaba da ɗoras mana da labarin sa kamar yadda labarin nasa yake tafiya daki-daki. Kuma mun ji dai ya tsinci kanshi a Abuja, duk da dai a can ɗin fa an sha gwagwarmaya. To amma dai muna gaɓar da ya ce wato wajen kwana ya gagare shi, domin dai daga wancan waje inda a cikin dare ya ga wasu sun zo kusa da shi, ya kuma koma cikin mutane har ya haɗu da wannan bawan Allah, wato wanda shi ma yana kwance a wannan waje. Duk da dai guri ne na ka zo na zo, wannan bawan Allah ya ce mashi kar ya ƙara ganin shi a wannan waje. Inda kuma shi wannan bawan Allah tun a wannan lokaci ya ce to in Allah ya dafa Allah ba zai hana shi gurin da zai kwana ba. Ya ce washe gari kuwa Allah ya haɗa shi da wa'innan abokanai nashi inyamurai. Ya ce suka ɗauke shi suka kai shi can gidansu, sai dai wannan guri inda suka je kwana ya ce ya riga ya yi matsatsin da za a iya samun matsala. Domin dai ya ce waje ne ɗan kaɗan, amma aƙalla masu kwana a wannan waje sun kai su aƙalla su 17. Ɗaya daga cikin wa'innan matasa yara da suka haɗu a gidan kallo ya ɗauke shi ya kai shi gidan iyayensa, wanda ya ce gidan ma daga baya dai ya fuskanci gidan minista ne. Ya ce to ya fara kwana a wannan gida, bai daɗe ba sai ya fara tunanin ya je ya ga gida, ya kuma taso ya taho Kano. To bayan dai ya dawo nan Kano ne, wataran ya fakaici ido ya kuma koma can garin Abuja. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 5 kenan, yanzu za mu ɗora a shiri na 6. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barka da shigowa.
Masu sauraro, barkanku da wannan safiya.
Mun ji gurin da ka ce an anshe ka a wancan gida hannu bibbiyu, kuma daga bisani ka dawo nan Kano, a nan Kano kuma a gida an ce ba za ka koma ba. Ka ce ka yi wof kuma ka koma. Da ka je kuma ya ka cimma kamar sun tashi.
Eh yauwa, da na koma aka ce ba zan koma ba, sai na zauna kwana ɗaya, biyu haka, uku, huɗu, biyar dai tukunna shida. Kawai a na bakwan kawai sai na koma. Da na koma sai na je na tarar sun tashi. Da na je na tarar sun tashi shi kenan sai na tambayi wannan yaran, sai suka ce ai sun tashi kaza kaza. Sai kenan sai na koma gidan nan mai kajin nan na ci gaba da kwana.
Mai kajin?
Eh, sai na ci gaba da kwana tukunna, da na dawo kan na dawo ma an ɗauke kura ta ma, an ɗauke ta kwata-kwata.
Kuran ma? To a lokacin ba a ɗaure take ba?
A ɗaure take, a hakan aka ɗauke ta tukunna.
Wato mai so ya ɗauka?
Eh, shi kenan. Sai bayan na rasa me zan yi sai wani ya ce to ga tasa in ringa yin haya ina ɗebo ruwa ina siyarwa. Shi kenan sai nake hayan nan da tasa. Da nake haya da tasa shi kenan sai shi ma ya karɓa. Ko siyarwa zai yi ko ɗan uwansa ne ya zo sai ya bashi. Shi kenan sai na dawo bana aikin komai tukunna. Ina zaune a nan. To akwai a cikin abokan nawa akwai wani wansa shi kuma nama yake siyarwa a Abbatuwa. Shi kenan to sai muka je gun wan nasa tukunna, da muka je shi ma wan nasa a girma na girme shi ma. Yauwa, saboda ba wani girma ne da shi ba, sai nake taya shi sai da nama. Da nake taya shi sai da nama a kasuwa, ba ma tashi sai irin da yake cinikin ma ba a fara shi sai dare. Saboda duk wasu sai wajen 10:30 suke baro kasuwa, duk yawanci kuma ƙabilu ne.
To kwana ake a wajen?
A nan muke kwana a kasuwar. In dare ya yi in muka gama ciniki, naman da ya ragowa a kai gidan sanyi, wani sai a hura wuta kuma mu dafa mu ci. Tukunna haka muke yi ni da shi, shi kenan ana zaune. Sai daman ba wani sallama na yake ba. Ana kawo
Kawai dai ƙarshe ana baka abinci kuma kana samun gurin kwana.
Kuma abin da zan siya yana sai min tukunna. Sai na ce to ni fa Kano zan zo. Sai ya ce ba sarki sai Allah, ƙafata ƙafarsa.
Za ku taho nan Kano da shi?
Eh, shi sai ya dawo Kano.
To ba ka ce a can yana sana'ar nama ba?
Yana sana'ar nama, ɗanye yake siyarwa.
Mm.
Sai na ce baban shi ma yana siyarwa.
To.
Sai ya ce ɗanye zai, sai ya ce sai ya biyo ni Kano ai.
To.
Ai shi Kano zai taho.
Mm.
Ya ce a'a. Sai shi kenan sai na ce da baban.
Shi baban ya ce ba zai taho ba?
A'a, ni ne na ce a'a, ba zai yiwu ba.
Mm.
Mu je mu.
Amma ya tambayi iyayensa?
Eh, to ai shi ne na je na gaya wa babansa.
Mm.
Sai ya ce to ai zama ne ya yi zama, aminci ne ya yi aminci. In bai yarda, eh, ya ce da bai yarda da kai ba, ba zai ce zai je ba, zai je ya kwana ɗan biyu.
Shi baban ya gaya maka? Mm. Mm.
Kuma an ce a Kano nama ya fi arha, sai ya siya ya taho da shi ya siyar a nan.
Mm. Mm.
Da yake can gaskiya shanu suna tsada.
To.
Yauwa, shi muka amince, shi kenan muka taho Kano.
Mm.
Da muka taho Kano tukunna, na ma yi ma yanke.
Mm. To.
Lokacin da zan zo ina gidan ministan nan tukunna, da zan taho sai da suka sai min rediyo tafkekiya.
Mm. Mm. Rediyo.
Rediyo tafkeke.
Wace iriyar rediyo?
Rediyo lokacin ka san cikar gaye niga ya sa ƙatuwar rediyo a ɗakinsa.
Mm. Eh.
Aka sai min ita tafkekiya.
Rediyo.
Aka kai ni kasuwa aka sai min riguna masu tsada.
Mm.
Aka sai min jaka mai tsada da takalma tukunna.
Mm.
Aka sai min su tukunna. Aka ce to shi kenan, Allah tsare Allah kiyaye tukunna.
Mm.
Shi kenan muka yi suka rubuta adires ɗina ma inda nake tukunna a Kano, suka rubuta muka yi ban ba saboda a lokacin suka ce ka zauna ko a gidanku kawai ka haƙura ka yi kaza tukunna.
Mm. A Kano. Mm.
Suka faɗi haka ban.
Suka nuna idan ka dawo Kano ka zauna?
Eh, eh, to, to shi kenan sai muka yi wannan da ya ce zai biyo ni shi ya biyo ni.
To kar ka dawo. Mm.
Muka zo, da muka zo to dama ka san can Maraba ta yi kaman ƙauye da yawa.
Haka.
To shi kenan sai muka zo nan gun muka shiga muka je supermarket da kuɗinsa tukunna. Muka je supermarket muka ringa siyan abubuwa tukunna a nan Kano.
A nan Kano? Ya biyo ka Kano ɗin, amma da ka zo nan Kano ka je gidanku da shi me aka ce?
Eh, ya ai bayani na yi tukunna.
Mm.
Gashi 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 gidanmu suka karɓe shi hannu biyu-biyu shi ma tukunna.
Tunda ai gudu da kai can iyayenka ba su sani ba ka koma.
Eh, shi kenan suka
To. Kawai dai an haƙura.
karɓi. Ai saboda me ya kawo haƙurin ma suka cire zuciyarsu, sun ga idan na dawo ba su taɓa ganin wani yanayi na ba daidai ba a tare.
Mm. Na ba daidai ba. A can ɗin kai ba ka shiga ko ka bi mutanen banza ko wani abu.
Gaskiya ni duk inda ƙarfe 8 take ko na kwanta.
Mm. Kuma ka ce wajen ibada ba ka wasa.
Ban yadda da wai ni a 24 hours ma a daɗin ko ban yadda in sa kaina a cikin wani shiririta ba ko in yi wani abu wanda ba shi da muhimmanci ko ba zai duka, duka.
Mm. Mm. Duk wannan fitan da kake yi ba tare da ana so ba a gida. Mm.
Ka ga kamar wannan maganar da muke kamar mai sauraro wani makaranta ce a gunsa ko?
Mm.
To ina da tabbacin duk abin da nake faɗi tsakanina da Allah nake faɗarsa tukunna.
Haka. Haka.
Yauwa, in mai sauraro baya nan baya nan na yi rayuwa, Allah na nan tukunna kuma shi ne shaidata.
Mm. Mm. Ka ce ka fara yin bayani a gidanku.
Yauwa, yauwa.
Mm.
Na ce ga shi ga daga inda muka taho da shi tukunna, gashi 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 gashi.
Mm.
Aka tambaye shi shi ma ya yi bayanin komai tukunna aka ce to ya kwana biyu na uku ya ce zai koma.
To. Mm.
Ya je abbatuwa ya sai nama da yawa ya taho, muka taho muka yi hand over da shi.
Mm.
Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, ana iya murna ina murna muka yi bankwana tukunna.
Mm. Kwanansa 3.
Kwanansa 3.
Mm. Kuma ya sai nama ɗin?
Ya siya da yawa ma ya tafi da shi ya siyar.
To, kuma ya ga arhar kamar yadda aka ce mai akwai arha.
Ya ga arharsa sosai tukunna.
Mm.
Shi kenan sai ya tafi, shi kenan ba mu ƙara haɗuwa ba.
Kuma lokacin babu waya balantana ka karɓi number sai ya karɓi naka.
Babu waya gaskiya lokacin babu waya.
Ka ce a lokacin kamar mulkin waye?
Ina a dab farko farkon hawan Obasanjo ne.
Eh, farko farkon hawar mulkin Obasanjo.
Obasanjo ne ba, saboda a lokacin muna Abuja minti 5 sai ka ji jiniya wu wu wu, ba a 5 minutes za ka ji jiniya.
Mm. Mm. Tunda wancan gidan minista da ka zauna ka ce lokacin kana tunanin kamar lokacin Abacha ne.
Na yanke. Eh, yauwa haka ne.
Eh.
Eh, saboda wannan malamin mai yanka raƙumi ai kaman babarbare ne shi ma ina a yanda ake faɗe malamin kaman yaron Abacha ne shi ma.
Eh. To. Eh, shi wannan malamin.
Eh, wanda duk Friday zai yanka raƙumi.
Mm.
To shi wannan yaron mai su wa'innan yaran yanda muke da su ranar Juma'a za mu tafi masallaci.
Mm. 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 To.
Idan muka je masallaci ko takalma kawai muke setawa a bakin ƙofa mu jejjera su.
Mm. Mm.
Mu goggoge musu.
Irin kamar yadda ake yanzu ka ga yara a bakin ƙofar masallaci, kana cire takalminka za su juya takalmin, in ka fito kawai zira shi za ka yi, ko kuma wasu kuma ka ga sai ma sun wanke maka sun yi polish ɗinsa.
Yauwa, yauwa, ba zan taɓa gaskiya eh, ba zan taɓa mantawa ba.
To irin wannan kuke yi? Mm.
Akwai lokacin da Allah ya ji ƙan rai, lokacin akwai wani speaker ɗan Kano ne shi ma.
Wane ne ko
Ina ga Gali Umar Na Abba.
marigayi? Eh.
Yauwa, gaskiya ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da ya tsaida escort ɗinsa ma ya raba mana wasu kuɗi masu nauyi tukunna a masallacin tukunna.
Mm. A masallaci.
Ai Central Mosque muke zuwa tukunna a lokacin.
Mm. Can cikin gari, cikin garin Abuja, babban masallaci.
Eh, cikin gari muke cika. Daman in za mu je ranan ko ba kuɗi a hannunmu, in muka fito bakin titi muna "Abe abe."
Mm.
To daman yawanci ko daga makaranta yara suka dawo suka tsaya a bakin titi, "Abe abe" suke yi. To mai mota zai ɗauka.
Mm.
A lokacin mutum ba zai fargaba wai za a yanka mishi kai ba.
Mm.
Akwai taimako a lokacin tukunna sosai, ba wani gaskiya ya ba mu kuɗi masu nauyi tukunna a lokacin tukunna, gaskiya ba wani.
Haka. Mm. Ka ce marigayi ya ba ku kuɗi. Mm. To su har da wa'incan yara 'yan garin haka kuke yi?
Su suka koya min wannan abun ma tukunna, su suka ko lissafi ake ta yi, in aka ce yau Alhamis murna ake ta yi gaskiya sosai tukunna.
Eh. Saboda ana samu.
Yauwa, gaskiya ana samu sosai tukunna, saboda ka san wani ma in ya maka wani kyautan ma za ka ji ba za ka wani iyayenka ma su ji daɗin kyautan da suka yi sosai tukunna.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm, mm.
Gaskiya lokacin yana speaker, a lokacin mun haɗu a masallaci ba ranar banzan da ba zai raba abu ba ma in ya zo tukunna.
A masallacin.
To sai dai in rabo bai zo kanka ba, escort suna kakkarewa tukunna gaskiya tukunna.
Mm.
Ka san wani abun mutum escort ɗin shi ba za su yarda ya yi ya yake da suna ya ringa shi cike yauwa, amma shi yana so ya ga yana ba da kansa gaskiya tukunna.
Mm. Wato a kusance shi ba. Mm. Haka. To mun ji ka ce kun taso kun zo wannan gari, wancan kuma abokinka ya yi siyayya, ya yi siyayya. Ina ganin daga nan ne ka ɗan koma da mu baya.
Yauwa, eh, to daga nan shi kenan sai ya tafi, shi kenan sai na zauna sai nake tunanin to tunda ba a son tafiya ta, me ya kamata na yi?
Eh. Yanzu ka dawo garin Kano zama. Mm.
Sai na tsaya tukunna na nazarin to ai yanzu kuma to me nake, duk abin da nake nema ma ba wani tara su nake ba. To me zai hana ba yanzu me ma kaza kawai yanzu na kama business ɗin da zan yi, kawai in dawo unguwarmu in ci gaba da zama cikin abokai.
Mm. A unguwarku, ka daina fitan.
Eh, kawai na yi wannan shawarar, kawai na ce Abujan ma ba zan ƙara komawa ba.
Mm.
Ni kaɗai na yi wannan, na yi wa kaina faɗa tukunna.
Mm. Mm.
Kawai sai na nemi waje na zauna a gida kawai tukunna. A lokacin bana aikin komai ma.
To.
Kawai sai na duba na ga da wa ma zan ringa mu'amala.
Mm.
A lokacin tukunna wasu sai su akwai mutanen da za su ringa ɗaukar cewa ai wannan ya shiga cikin ƙabilu, wannan ya shiga cikin duniya.
Mm. Kaman tsoronka ake ji wajen mu'amala, tunda cikin Hausawa kake.
Yauwa, to amma duk lokacin da mutum ya zauna da ni, ya zauna da ni ko ya zama abokina ko wasu suka zama abokina, to gaskiya a lokacin sai aka ringa jawo ni a jiki kuma.
Mm. Mm. Zai daina wancan tunanin kuma.
Mutane da yawa sai suka ringa jawo ni a jiki wa'inda ba 'yan unguwarmu ba ma.
Mm. Haka.
Sai dai a ce kai wannan kaza, sai dai ka ji wannan ya ce kai ba haka ba ne ba gaskiya. Kuma a lokacin gaskiya manyan yaran wayanda muke tare suka zama friend ɗina ko sai ya zamto cewa a cikin jihar Kano ma ko ana ji da iyayensu.
Mm.
Saboda 'ya'yan me aka ce manya, 'ya'yan malamai ne yawanci su unguwan malamai ne tukunna.
Manyan mutane. Mm. Mm, mm.
Sai ya zamto cewa kawai a lokacin ni ma na ɗau allo.
Ka ɗau allo.
Allo na ɗauka na koma makaranta ni da su.
Makarantar allo.
Eh, ba a unguwarmu ba ma, a maƙociyar unguwarmu ne, ko gidanmu ba su san ina zuwa makarantan ba.
Mm. Mm.
Yauwa, na zauna nake ta karatu tukuna.
Mm. Duk da wannan fita yawon duniya da kai da ka dawo kuma sai ka koma makarantar allo.
Eh, a lokacin kawai just kawai na zauna ne, ba wani gu da nake zuwa.
Mm.
Sai na nemi shi kenan muke yin karatu ni da su.
Mm.
Daga nan an tashi daga wannan makarantar in kai wannan makarantar, daga wannan makarantar in kai wannan makarantar.
Wato ka je wannan makarantar.
Sai dai in ce ku zo mu je gida, mu je gidanmu haka mu fito mu gaisa. Sai ya zamto abokan nawa ma ina kwana a gidansu.
Ka bar gida.
Tukunna, eh, sai dai in zo gida a gaisa in koma in tafi daga wannan makarantar mu je wannan makarantar.
Mm. Haka.
Mu kawai na manta ma da batun sana'a. Sai na zauna sai na ga kamar akwai wani abokina a ciki, ka gane, shi kuma tamu ta fi zuwa ɗaya.
Mm. Mm.
Da tamu ta fi zuwa ɗaya da shi, me ya faru? Shi kuma tunaninsa ta ya zai karatu.
Mm.
Kuma iyayen shi ba su da hali.
Karatu wane irin karatu?
Karatun boko, kuma gidan gidan malamai ne na addini.
To. Malamai na addini. Mm.
Shi kenan sai nake ba shi shawara. To Nake ba shi shawara yanzu ya za a yi, to wane zo mu je wajen ƙanina yana aiki kaza, sai mu je mu ringa aiki nima a gunsa. Idan muka yi aiki sai mu samu abin da za mu ringa taimakon kanmu. Sai muka je wajen aikin muna yi muna yi.
Mm.
To gaskiya ƙanina wani zubin iya da faɗa, baya son wasa da aiki. To shi kuma wannan yaron wani zubin yana da ɗan wasa.
Mm. Yana ɗan wasa.
Shi kenan sai ƙanina ya ce ai kawai ya haƙura ya daina zuwa.
To.
Sai na ce in dai zai daina zuwa ni ma zan daina zuwa. Sai ya ce to shi kenan, kawai sai muka daina zuwa.
Mm. Gaba ɗaya.
Eh, sai na kuma Na ƙanina ne, sai muka daina zuwa.
Wajen na ƙanin naka ne ko naka ne? To. Mm.
Da muka daina zuwa shi kenan kawai sai muka dawo muka zauna. Wani zubin dai kawai dai muna zaune sai muka ce wane eh zama ba zai yiwu ba tsakaninmu da mu ringa zama haka ba daɗi, ya za a yi meye mafita tukunna.
Mm. Mm.
Sai na ce masa ka ga yanzu wannan ƙwallon da muke zuwa ka ga ba shi yana zuwa bal, ni kuma bana bal sai dai in kalla.
Bal kuke zuwa da shi?
Da yake ni duk ka san a lokacin muke yara a gidan kamar ni da mai bi na shi zai je ƙwallo, ka gane?
Mm. Mm.
Ni kuma zan tafi wannan aikin dai da na gaya ma ina yi.
Eh, haka.
To ni kawai just ban san wani ƙwallo ba, ban damu da shi ba.
Mm.
Kawai shi kenan sai muke tare tukunna. Wani ma sai su ringa cewa kai wancan mai siffar inyamuran kai ka zauna da shi kai kaza. To ni kuma mun zauna da shi maganar yaya ilimi zai shiga kanmu, ya za mu nemi mafita a rayuwa.
Ya za ku ƙirƙiro ma kanku wani abu?
Sai na ce to ni zan koma ina aiki a gidan fiye wata. Sai na je ina aiki a gidan fiye wata. Da na je ina aiki a gidan fiye wata sai na roƙi manajan shi ma ya ringa zuwa, sai ya ce to zai ringa zuwa.
Mm.
Kawai sai muna zuwa gidan fiye watan muna aiki a can sai na ga kai wannan sanyin ya kama ni ba zan ji da daɗi ba, sai na ji kamar ina tari sai na bar aikin.
Mm.
Da na bar aikin sai na ce to yanzu ni ina zan je ne tukunna, kawai sai na ce ma kai ni fa zaman garin nan ya fara isata.
Ka fara tunanin sake fita?
Kawai fita zan yi tukunna kawai tukunna, kawai zan bar garin nan zan tafi in je in yi wani aiki.
Mm.
Sai ya ce ya za a yi haka? Sai na ce kawai zan yi. Shi kenan ina gida kwanaki na dawo sai aka ce ai wannan wanda ya zo daga Abujan ya zo nema na, sun zo ɗaurin aure bai samu ba.
Mm. Shi wannan wanda ya zo nan ya siyayya ya tafi, eh.
Ya sai nama. Eh, amma ya rubuta takarda ya ajiye. Aka ban takarda na karanta ta.
Mm.
Kawai na girgiza kai na.
Me ya faɗa maka a cikin takardar?
Ya mun zo Kano ɗaurin aure ba mu same ka ba, ya al'amura, ya kowa da kowa, ya kuma ba ka dawo ba.
Mm.
Shiru shiru, don Allah muna jiran ka ka dawo. Na kawai sai na ƙudire zan koma, kawai na hau mota na koma.
To.
Ina komawa tukunna kawai sai na ga ya ɗan canza.
Ya canja?
Eh, ya ɗan fara smoking.
Kamar ya canja? Shan sigari?
Mm, a abbatuwan nan.
Eh.
Kawai da na zauna kawai dai in yana magana in ce mm, kawai na ji dai kawai ban gamsu da yanda yauwa eh.
Irin kamar ba ka son mu'amala da shi.
Kawai sai na tafi daman an kwatantan wani gida, wani ɗan unguwarmu baban shi a can yake.
Mm.
Kawai sai na je gun shi, to shi kuma malami ne, iya da aure a garin.
Mm. To.
Na ce kaji kaji kaji, sai ya ce to ka ringa kwana a nan. Na ce Alhamdulillahi a zuciyata.
Ka samu waje.
Eh, inda yake saukan mutane irin masu malami ne haka.
Mai ba da karatu.
A'a, yana kamar irin malamai haka.
To. Mai ba da taimako. To.
Yauwa eh, ba wai irin kuma wai taimako na mushrikai ba.
Ni kawai in aka ce mai ba da taimako mu bar shi a haka.
Yau yauwa eh, to shi kenan kawai sai na zo nake kwana a wajensa.
Eh. Mm.
Da nake kwana a gunsa kawai sai akwai na duba na duba sai na ga wani gidan burodi ana aiki.
Mm.
Sai na je na ce aiki nake nema. Sai wani ya ce kawai za ka ɗauko ƙafa tsungui tsungui ka zo ka ce manaja kake nema. Manaja uban me zai ma da dalla gafara daga nan kaza kaza wai manaja.
Amma dai duk wannan abubuwan ai a lokacin tunda an sha gwagwarmaya kusan shekarunka sun ƙaru.
Sun ƙaru.
Aƙalla za su kai nawa?
Gaskiya ina ga zan kai 20 ko na kusa. Shi kenan ban kai 20 ba dai ko da ban kai ba kaɗan ne ya rage.
Eh. Eh, to ai duk wancan gwagwarmayan kamar ka ce a 17.
Eh, to shi kenan tukunna sai mutumin ya ce dalla gafara ka ce manaja kake nema kaza kaza tukunna.
Eh. Kai kuma kai tsaye ka je masa?
Kawai dai na ce to shi kenan, sai wani ya kirawo ni iya jin Hausa.
Mm.
Sai ya ce mini manaja ƙarfe kaza ne ake samunsa.
Mm.
Yauwa sai na je sai na samu manajan sai ya ce to maigidan baya nan in bari ƙarfe kaza in zo. Na ce to eh, na ce
Shi manajan ya gaya ma. To shi wancan wanda yake maka wannan bambami da sauransu ba Bahaushe ba ne?
Bahaushe ne.
To, kuma wani Bahaushen ne ya kira ka ya ce manaja zai zo ƙarfe kaza.
Shi ma ba Bahaushe ba ne ba. Wanda ya kira ni ba Bahaushe ba ne ba.
Wanda ya ce To,
Shi kenan sai na ce ba komai sai Eh, da Hausa ya gayan, sai na ce to ba komai.
amma dai da Hausa ya gaya maka. Eh.
Sai na zo lokacin sai aka ce baya nan.
Mm.
Ya yau bai zo ba, ba zai zo ba gobe amma ka dawo. Na kuma komawa sai suka ce ai ƙarfe kazan nan dai shi ne, in ka zo in baka same shi ba to ranar ba zai zo ba. Na koma sai da na yi wajen sati ina sai na zo sai na ce ma kaji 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 Inyamurin, sai ya ce to zai ɗau.
Mm. Inyamuri ne mai gidan biredin?
Inyamuri ne, sai na ce to zai, ya ce to ya ɗauken. Sai na ce alhamdulillah.
To da Inyamurancin kai mashi bayani ko da Hausa?
Da Hausa, yana jin Hausa, na yi masa Hausa.
To, to, kai a lokacin ai kana jin Inyamuranci tunda ka zauna cikinsu.
Shi kenan kaɗan to ba a rasa ba. Shi kenan sai aka ɗauken aka ce abu kaza zan ringa yi.
Eh. Mm.
Sai na ce to kaza zan ringa yi, sai na ringa aikin da aka ce mun.
Kai me aka ce za ka rinƙa yi a gida?
Ce mun aka yi zan ringa raba leda kuma ina yin kwaba ina rurrufewa.
To.
Sai na ce to shi kenan kuwa ina nan kwana ɗaya biyu ba leda ma aka ce in ringa yi ba, can ɗorawa nake kusa da wuta.
Mm. To.
Saka shi kenan kwana biyu uku zazzaɓi ya kama ni a gidan burodi.
A gidan biredi. To gidan biredin nan kake kwana ko can gidan malam?
Cewa aka yi ba za ka ringa tafiya gida ba sai ranar Asabar mutum zai tafi, Lahadi ya dawo.
Mm. To.
Shi kenan kuwa zazzaɓi ya kama ni na koma gidan malam na zauna kwana biyu na warke sai na koma sai aka ce a'a in tafi ba za a ɗauken ba.
Mm. Me yasa?
Na ce ba ni da lafiya, ya ce ba za a ɗauken ba.
Kai lokacin da baka da lafiya baka gaya masa cewar baka da lafiya ba?
Na faɗa an gani ma tukuna har magani aka sai min. Sai aka ce an yi ɗauke wani, ashe su tsarinsu kawai kamar a sati in ba ciniki ma sosai ko sai a zo a ce an rage ma'aikata ku tafi.
Mm. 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 An sallami wasu.
Eh, daman sati ake biya, da an yi albashi sai a ce an sallame ka. Shi kenan nai ta ba mutumin nan haƙuri, nai ta ba shi haƙuri.
Mm. Haka.
Ya ta wani tausaya mani.
Mm.
Ya ce oga a yi haƙuri, aka ce to ci gaba. Na zo na ci gaba da aikin nan muka haɗu.
Mm.
To daman gaskiya ba Bahaushe ko ɗaya sai ni kaɗai. Duk Inyamurai ne.
Mm.
To su tsarinsu ba ma Inyamurai ba ne, different language ne.
Wato yarurruka daban-daban.
Eh, shi kenan tsarinsu ana haɗa kuɗi idan an gama abinci, an gama aiki sai a dafa abinci. Daman ƙarfe 8 muke kashe inji.
Mm.
Sai a dafa abinci.
Daga baya ya dawo da kai ɗin.
Ya dawo da ni sai a dafa abinci a juya a faranti a ci.
To. Gaba ɗaya a haɗu a ci.
A haɗu a ci.
Mm.
Kowa sai kowa in ya fito a sheƙa wanka, in aka yi wanka a ci. Idan aka ci sai su ɗau kujerunsu. Daman banɗakin mu wanke shi ake yi.
Mm.
Sai su shiga su jera kujeru su murza tabarsu su shassha.
Sigari.
Wiwi.
Wiwi, eh.
Eh, su shassha. Shi kenan.
To kai kuma gashi ba ka sha.
Ba ma ni kaɗai ba, manajan gidan ma baya sha.
Eh.
Shi kenan kawai tukuna in kau da kaina. Akwai wani mutum wanda shi kuma musulmi ne a cikinsu.
Mm.
Lokacin sallah na yi kawai sai dai ya tafi.
To.
Ya muyi sallah mu fita tare.
Mm.
Idan muka fita tare muyi sallah mu dawo tukunna, to sai ya ringa yin cibiri-cibiri da kai.
Me cibiri-cibiri?
Kansa.
Askin banza.
Eh, in ya yi askin banzan kuma ya ringa kashe ma kuɗi, ya sai su ƙwai su wani mai su meye duk shafa ya cibi-cibi tukunna.
Mm.
Sai na ce kai wane, eh, wallahi idan ka mutu ko wannan abun sai ya kai ka wuta. Mala'ikun rahama tsine wa mutum suke in dai gashinka ka aske wani gun ba wani gun ba. Ka ga wannan da kake ba kyau, ba kyau, haram ne.